Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Wata Kusan, wallafar Zulai Sabitu. Ita kuwa mama a nata ɓangaren dai jin daɗi take yi, don ita a tunaninta har wannan lokacin Rukayya tana ɓangaren Sumayya. Allah ya sa ma Sumayya ta dawo da tar da ita a ɓangaren ta. Shikenan sai ta tattara komatsanta ta bar mata gidan ɗanta. Kun ga kenan kwalliya ta biya kuɗin sabulu tun kafin a je ko ina. Tana gama wannan maganar ita kaɗai kamar wata mai shafar aljanu ta fito daga ɗakinta, ta je falo ta zauna tana mai jiran zuwan Sumayya don a yi komai akan idanta. Da wani ya bata labarin abin da ya faru, ai gara ita ta bayar. Tare da ya zaune kafin aka turo ƙofar falon, washe baki ta yi kamar wadda ta yi tsintuwa. Ta amsa sallamar da Sumayya ta yi mata. Har lokacin da ya murmushin nan nata bai gushe ba ta ce, "Mai sunan Mayu, har kin dawo daga ofis ɗin kenan?" Da mamaki nake jin abin da ta faɗa, ganin yau har da fara'arta. Na ce, "Eh mama, na dawo, sani da gida." Yauwa mai sunan Mayu, ai shi Abdullah tun ɗazu ya dawo ma. Ban yi mamakin jin abin da ta faɗa ba, saboda na ga motarsa a parking space. Har ina mamakin tun yaushe ya dawo gida, sai kuma gashi na ji muryarta tana cewa a gajiye ya dawo. Sai Rukayya ce ma ta bashi ruwa da ɗan abin motsa baki. Ina gama tana falon naku tare da shi don ta ɗan ɗebe masa kewa. Gabana ne ya faɗi, ban tanka mata ba, na nufi sama da ɗan sauri don gasgata maganar da take faɗa min. Ita kuwa mama tana ganin Sumayya ta nufi sama sai ta koma sakin murmushin nasara ta ce, "Allah ya raka taki gona, gara ki bar min gida uban kowa ya huta da wannan maitar taki." Ina shiga ɗaki na na hango Abdullah a kwance, wata ajiyar zuciya na sauke kafin na ƙarasa inda yake kwance, sai na hangi kayan motsa bakin da mama ta yi maganar su, amma ga dukkan alamu yanda aka ajiye su ko taɓa su bai yi ba. Ganin yayi nisa a barcinsa sai kawai na shiga ɗaki na na watsa ruwa. Shiru shiru tun mama tana jiran jin muryar Sumayya na masifa. Har ta gaji sai kuma ta ja wani tsaki ta ce, "Wannan yarinyar uban me take yi da har yanzu bata sauko ba? Ko dai wannan mai sunan mayin ta yi mata wani abun ne?" Babu wanda zai bata amsa, sai kawai ta tashi ta haura saman. Har ta kusa kaiwa ƙarshen step ɗin sai kuma Rukayya da ta fito daga ɗakin ta ce, "Mama, me ya faru, zaki je can ne?" Da sauri ta juyo ta zuba mata ido sai kuma ta sako ƙasa ta ce, "Ke Rukayya, ai kiran ki ne zan je na yi." Taɓe baki ta ce, "Tab, to ai ni kalgon da na kaɗa tuntuni ya daina rawa saboda har bacci na yi na tashi." Zama mama ta yi akan kujera ta ja tsaki ta ce, "Ni wallahi har na ji tsoro. Ke da na yi miki kashedi akan ki fito kafin Sumayya ta dawo, yanzu ta dawo gidan ai. Ni duk na ɗauka kina can, shine fa hankali na ya tashi. Na yi tunanin ko ta yi miki wani abun ne." Girgiza kai Rukayya ta yi ta ce, "To ai ko fuskar da zan zauna ɗin ma ban gani ba, har da kora da Halifa ya yi min." Ta faɗa tana wani shagwaɓe fuska kamar wadda za ta yi kuka. Da sauri mama ta ce, "Haba ke kuwa, ki kwantar da hankalinki mana. Yaushe aka fara wasan duka duka? Ai insha Allah mu ke da nasara, sai kin zama matar Abdullah insha Allah." Wani sanyi ne ta ji ya ziyarce ta a lokaci guda kuma ta saki murmushi ta ce, "Yawwa mama, na gode sosai da irin wannan ƙwarin gwiwar da kike bani." Ita ma mama murmushin ta yi ta ce, "Ai kam dai ya zama dole na baki ƙwarin gwiwa." Sun ɗauki lokaci mai tsawo suna hira a wajen kafin kowace ta nufi ɗakinta. Washe gari mama tun safe ta kira Hisham zuwa ɗakinta ta ce, "Ya maganar cikin Umaima, wani shirye-shirye kake yi a kanta?" Shiru yayi ce, "Mama, ni wallahi na gaji da wannan al'amari, kawai ciki sai an saka rai a kansa sai kawai ya zo ya lalace. Wannan wace irin rayuwa ce?" Shiru ta yi tana sauraron sa don jin abin da ya zo da shi. "To menene mafita?" Tsaki ta ja ta ce, "Kawai wannan karan idan har abin ya zo babu rai ka sauwaƙe mata kawai zai fi." Shiru ya yi alamar nazari ya ce, "Anya mama, sakin shine mafita kuwa?" Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Ƙwarai kuwa, shi kaɗai ne mafita, saboda na lura Umaima farar ƙafa ce da ita. Dofa ka gani tun da ka yi auren nan ɗan shagon naka ma a kullum ƙara ja baya yake yi. Ina ce jiya jiyan nan aka tsiye ka akan biyan kuɗin haya, sai Abdallah ne ya biya maka shi, kai ko kunya baka ji?" Ƙasa yayi da kansa yana jin nauyin maganganunta, sai can ya ce, "To mama, babu matsala, idan dai haka ta faru to insha Allahu zan sake ta, sai na yarda ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda." Dan murmushin nasara mama ta yi, dan tun shekaran jiya da suka samu saɓani da Umaima ta yanke shawarar korar Umaima daga gidan. Sallama yayi mata ya fice daga ɗakin. Ko da lokacin breakfast yayi, Abdallah ya sako ƙasa ba tare da ya bi ta kan maganar su me take yi masa ba, bare kuma ta saka.
Karen zai ci abincin da ta girka masa don ya yi breakfast da shi. Yana saukowa ƙasa ya gaishe da mama, ta amsa masa kafin ta ce, "Ina Sumayya kuwa?" Wani haɗe fuska ya yi kamar wanda baya son a yi masa maganar Sumayya, ya ce, "Tana ɗaki, bata gama shiryawa ba ne." Gyaɗa kai ta yi tare da yin wani shu'umin murmushi don har ta hango damuwar da yake ɗauke da ita, sai ta ce, "To ka zauna ka yi breakfast ɗin mana." Zama yayi a dining ɗin mama, sai ta ce, "Rukayya, zuba masa mana." Da sauri ta tashi, sai wani yanga take yi tare da wani murmushi ta zuba masa abincin. Sai ta zuba ta tura masa plate ɗin gabansa kafin ta ce, "Yaya Abdallah, bismillah." Bai ko kalle ta ba bare kuma yayi mata wata magana. Ya shiga cin abincinsa. Komawa ta yi ta zauna kamar wadda za ta kama da wuta, sai tsaki take ja a cikin ranta. Yana gama breakfast ɗin ya miƙe tsaye da niyyar fita, sai mama ta ce, "Tafiya za ka yi? Ba za ka jira Rumana ba, bayan kuma kai kace yau za ta je office ɗinku?" Girgiza kai yayi ya ce, "Idan Beb ta fito su tafi tare, ni kam sauri nake yi." Yana gama faɗa ya fice daga falon. Tun bayan da na gama sallar asuba na haɗa wa Abdallah breakfast na jera a dining, amma abin haushi ko kallon wajen da abincin yake bai yi ba. Haka daren jiya ko da na je ɗakin sa ya ce da ni, "Ki koma ɗakin ki, yau ne kaɗai nake son na kwana." Gyaɗa kai na yi na ja ƙafafuna na bar masa ɗakin sa. Zuciyata na min zafi, da ƙyar na iya samu bacci ya ɗauke ni a wannan dare. Shine kuma yanzu ya saka ƙafa ya bar gidan. Ɗan siririn tsaki na ja a daidai lokacin da na buɗe ƙofar ɗakin sa na tabbatar da ya riga da ya bar gidan. Sai na ji wasu hawaye masu zafi sun zubo min a kumatu. Da sauri na saka hannuna na goge su. Kamar dai wancan lokacin, haka yanzu ma na saka hoda da kwalli, duka ƙoƙarina na son ganin na ɓoye damuwata. Ƙasa na sauko na tarar da mama da Ruƙayya ne kaɗai a wajen. Baba ya daɗe da fita shi ma wajen sana'arsa inda yake siyar da tayoyin mota da mashin da dai sauran kayan ababen hawa. Gaishe da ita na yi kamar yadda na saba, duk kuwa da juriya ce kawai nake yi, amma da ka bincika za ka fahimci ina cikin damuwa. Har na kai bakin ƙofa sai ta ce, "Abdallah ya ce ki tafi da Rumana zuwa ofis." "To ta fito mu tafi," abin da na iya faɗa kenan kafin na fice gaba ɗaya daga falon. A bakin mota na tsaya ina jiranta, sai ta fito da wani uban dogon takalminta ta sha jan baki. Mama ce ta rako ta har bakin mota ta ce, "Allah ya tsare, Allah ya taimake ki. Ki kula sosai, ki yi abin da ya kai ki, ki nemi halal ɗinki, kar ki biye ma wasu don kin gansu da manyan motoci. Allah kaɗai ya san irin ɓarnar da suke aikatawa don su same su." "To mama, insha Allahu za a kula." Girgiza kaina na yi kafin na shiga cikin motar na zauna da addu'a ɗauke a bakina. Sai dai kuma tsaf na fahimci duk maganganun mama da ni take yi, amma sai na share na yi wa motar ki bayan Rumana ta zauna. Sai da muka hau kan titi kafin ta ce, "Wannan motar taki za ta iya kaiwa nawa?" Ban juyo na kalle ta ba, amma ta bani dariya kuma na yi mamakin furucinta, sai ta ce, "Ko ba komai, idan baki amsa min ba, idan na je ofis zan tambayi Yaya Abdallah dan shi zai iya faɗa min kuɗinta." Ko cikanki ban ce mata ba, sai ta kuma cewa, "Zan siyi irinta da an bani albashi na na farko." Wata muguwar dariya ce ta kuɓace min, sil ban kalle ta ba dan hankalina yana kan titi. Na ce, "Menene za a siya da albashin farko?" Cikin ko in kula dan bata ma fahimci shaƙiyanci ne zan mata ba ta ce, "Irin wannan motar mana, amma ni zan siyi baƙa ne dan tafi ɗaukar idanu." Murmushi ne na ce, "To Allah ya kai mu fas albashin sai ki siya, amma ai baki da lasisin tuƙi." Dariya tai ta ce, "Yo Allah na tuba, ni da na sayi mota ai yin lasisi ba zai min wahala ba." Cike da jin daɗin hirar da muke yi, dan wannan shine karo na farko da na taɓa yin dogon zance da Rumana, na ce, "To da wannan kuɗin za a yi lasisin?" "Da dai kuɗin albashin mana, ki je ki ke ma, ai idan aka siyi mota za a samu sauran canjin da zan riƙa saka mai da kuma wanda zan yi sabon ɗinki." Dariya na kuma yi na ce, "Allah ya kai mu ƙarshen wata." Ashe dai akwai shagali su Rumana. Daidai nan kuma muka kawo bakin kamfani. Mama na dawowa daga rakiyar Rumana ta tarar da Ruƙayya a zaune a inda ta barta, ta rabka wani uban tagumi. Sai ta zauna a kusa da ita ta ce, "Menene kuma ya faru, Ruƙayya?" Ɗago da kanta ta ce, "Haba dan Allah, baki ga abin da Yaya Abdallah yake min ba ne? Amma ke sai ki yi kamar baki gani ba, irin ko a jikinki ɗin nan ko?" Da sauri mama ta girgiza kai ta ce, "Ni ma san bana jin daɗin abin da yake miki." Kamar za ta yi kuka ta ce, "To amma mama, ko babu komai ai sai ki tsawatar masa ko?" "Ba haka ba ne, kin san ina lallaɓa shi ne kafin lokacin da na ɗiba don bikin ku ya cika. Ni dai gaskiya a'a, bana jin daɗin wannan abin da yake min. Kawai ki yi masa magana ko na samu hankalinsa kafin lokacin bikin mu yayi. Kin ga ai ko babu komai za mu fahimci juna ko? To ni a nawa ganin Ruƙayya, ai ke ma sai kin tashi kin zage damtse wajen ganin hankalin ɗan uwanki ya dawo kanki. Saboda wannan lamari fa ba aikin mutum ɗaya ba ne." Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Mama, haka za a yi?" "Ƙwarai kuwa, ki nuna masa ke ma mace ce, har kin fi ma waccan juyar matar tasa." Fashewa da dariya ta yi ta ce, "Shikenan mama, tunda kin ban wuƙa da nama.
Ai magana ta ƙare. Nan ba da daɗewa ba zan zama matar Abdallah. Ita ma mama dariya ta yi ta ce, ai kuwa dai da na fi kowa murna da jin daɗi. Nan suka ƙara fashewa da dariya tamkar wasu ƙawaye. Ina gama fakin daidai Surayya ta yi fakin ɗin motar ta, ita ma ta fito. Muka ƙaraso wajen da nake, ta rungumin ta ce, "Sumi baby, kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau. Ashe dai kin samu kin yi agogo." Murmushi ta yi ta ce, "Ai kam dai ni yanzu na daina yin latti. Allah ya sa dai ba dan tana ranar farko ba ce." Dan muka juya don nufar cikin kamfani, sai Rumana ta ce, "Ina yaya yake? Har yanzu ban gan shi ba." Sai yanzu ma na tuna da ita na ce, "Yana ofis ɗinsa, ki yi haƙuri mana, yanzun nan zaki gan shi." Ɗan ƙaramin tsaki ta ja wanda na ji shi raɗau a kunne na. Ƙasa ƙasa ta ce, "Aikin banza, sai an ɓata wa mutum lokaci. Da na san haka ne, ai da ni zan kawo kaina." Duk da a hankali ta yi maganar, sai da na ji duk abin da ta faɗa. Ban yi niyyar yi mata magana ba, amma sai na ji Sarayya ta ce, "Idan ba kya jin daɗin ana ɓata miki lokaci, sai ki je reception ki tambayi wanda kike nema da kanki. Ai zai fi miki sauƙi da wannan ƙunƙunin da kike yi ko?" Turus ta tsaya tana bin Sarayya da ido, ita kam ko a jikinta. "Kina ƙara ɓata ma kanki lokaci ne fa. Kin ga can ne reception ɗin, dan ga dukkan alamu na ga kaman baki san shi ba." Surayya ta kuma faɗa tana yi wa Rumana nuni da hannu. Mu je, ina da aiki sosai, shine kaɗai abin da na faɗa musu, amma a cikin raina ina dariyar abin da Sarayya ta ce wa Rumana. Kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki, haka ta biyo bayan mu. Wannan iya yin da wata rangwaɗa duk ta daina, ta dawo yin tafiyar ta normal. Muna ƙarasawa cikin ofis ɗina, sakatariya ta miƙe tana gaishe ni. Na gabatar mata da Surayya a matsayin sabuwar PA ɗina kafin na ce, "Ita kuma wannan ki kai ta ofis ɗin DG Abdallah." Gyaɗa kai ta yi kafin ta ce, "Mu je madam." Wani tsaki Rumana ta ja har sun fara tafiya na ce, "Rumana, ki kula sosai dan nan ma'aikata ce ba gidanku ba ne. A nan zaki girmama kowa ne daidai yanda ya dace. Duk wata halayyar ki ki bar ta a ƙofar wannan kamfani ɗin. Idan kika fita sai ki ɗauka ki ƙara gaba." Daga nan na juya na shige cikin ofis ɗina, Sarayya na take min baya. Ko da suka isa bakin ofis ɗin Abdallah, sakatariyar ta ce, "Zauna a nan ki jira, yana wani aiki ne." Zama ta yi akan kujerar da aka tanada don baƙi su zauna. Har ta gyara bakinta don ta yi tsaki, amma sai ta tuna da abin da Sumayya ta ce mata. Shiru shiru har sai da aka shafe awa 1.5 bata samu izinin shiga ba. Sai ta ce, "Wai ni kan bai gama aikin nasa ba ne?" Dago da kanta sakatariyar ta yi ta ce, "Bai gama ba, idan kuma sauri kike yi za ki iya tafiya ki dawo wani lokacin." Zama ta yi tana ta jera Allah ya isa a cikin ranta, wanda idan aka shaƙe mata wuya ma bata san takamaiman wa take yi wa ba. Can aka turo ƙofar aka shigo. Sumayya ce da tun bayan shiga ofis ɗinta take ta faman aiki don wasu uban tilin files ne ta iske akan teburinta. Sauƙinta ɗaya ma tana tare da Surayya shine yasa sai yanzu suka samu ɗan sarari ta nufi ofis ɗin Abdallah domin jin daga ina wannan uban files ɗin suka zo. Ƙofar na buɗe sai na hangi Rumana a zaune akan kujera. Na ƙarasa wajen sakatariyar ta shiga gaishe ni. Na ce, "Baya nan ne?" Girgiza kai ta ce, "A'a madam, yana nan. Ya dai ce kar a takura masa ne." Da mamaki na ce, "Kenan ita waccan tunda ta zo bata gan shi ba?" "Eh madam, ba su haɗu ba. Sai dai na faɗa mata idan sauri take yi ta tafi sai ta dawo gobe." Girgiza kai ne na ce, "To menene yasa baki kira shi a waya kin shaida masa ba?" "Na kira shi amma baya ɗaga kiran ne." Dafe goshina na yi tare da furta, "Ya salam. To kenan ni ma ba zan samu damar ganin sa ba?" Da sauri ta ce, "A'a madam, zaki iya shiga." Ban yi magana ba na fara tafiya don shiga cikin ofis ɗin. Aiko Rumana ta bi bayana. Kafin na kai ga yi mata magana sakatariyarsa ta ce, "Ba tare da ke za a shiga ba, ki zauna ki jira." Komawa ta yi ta zauna haushi fal cikin ranta. Ina shiga ofis ɗin da sallama na ce, "Kalbi, daga ina wannan uban files ɗin da ke kan tebul ɗina?" Bai ɗago ya kalle ni ba ya ce, "Aikin da yake mallakin ki ne wanda ni ne nake yin sa, shine na maida miki kayanki, tunda dai har kina da hurumin ɗaukar PA ba tare da sani na ba. Sai dai na ji labari a wajen wasu." Gyaɗa kai ne na ce, "To yanzu me kake so a yi?" "Babu abin da nake so a yi, aikin ki ne kuma na bar miki kayanki, sai ki je PA ɗin ta taya ki ku yi ko?" Haushi maganar tasa ta bani, amma sai na haɗiye na ce, "Akwai meeting da baƙin da za su zo daga Egypt zuwa anjima, kar ka manta. Wannan meeting ɗin ma ai ke ce zaki jagorance ta ba ni ba." Gyaɗa kai na yi cike da takaici na ce, "Daɗin abin ma ko da aka ga zabuwa da zanenta aka ganta, kuma Rumana tana waje tana jiran ka." Na buɗe ƙofar na fice. Na ce, "Ki shiga, yana ciki." Daidai lokacin da zan bar ofis ɗin. Tashi Rumana ta yi ta nufi ofis ɗin tana tura ƙofa ta ce, "Yaya, wallahi tun safe nake nan waje ina jiran ka." Ɗago kai yayi ya kalle ta tare da ɗan jan ƙaramin tsaki ya ce, "Ko sallama baki iya ba? Ka yi haƙuri yaya, wallahi raina ne kawai a ɓace." Bai ce mata komai ba sai ya ci gaba da yin abin da yake yi. Sai da ya gama kafin ya miƙe ya ce, "Tashi mu je." Bin bayansa ta yi, da ƙyar take tafiya yanzu. Dan takalmin da ta saka ita kanta ya ishe ta, ya ishi rayuwarta. Sai da suka ƙarasa bakin ƙofar Ofis ɗin GRH suka shiga, zama suka yi kafin Abdallah ya fara magana da yaren French dan ya san Rumana ba ta jin komai. Ka ganta ƙanwata ce, amma ko sakandare bata gama ba. Mamanmu ce ta matsa min akan sai na samo mata aiki a nan, shine fa na kawo ta. Shiru GRH yayi yana nazari, sai can ya ce, "Sir, ina gafa idan Madam Sumayya ta samu labari ba za ta ji daɗi ba." Da sauri Abdallah ya ce, "Ka bar min komai a hannuna, babu abin da zai faru. Kawai ka duba wajen da ya dace da ita sai ka saka ta." Gyaɗa kai ya ce, "To zan yi mata wasu tambayoyi kafin nan." Da to ya amsa ya tashi ya bar ofis ɗin zuwa nasa ofis ɗin. Shi kuwa GRH sai da ya ƙare wa Rumana kallo kafin ya fara tambayar sunanta. A ɓangaren Rukayya, ɗakinta ta shiga kafin ta ciro wayarta ta kira ƙawarta. Bayan ta ɗaga ta ce, "Ba na baki labarin cousin ɗina ba?" "Eh, kin faɗa min, menene yake faruwa?" Dan siririn tsaki Rukayya ta yi kafin ta ce, "Ina son na aure shi, shine kuma ban san ta hanyar da zan bi har ya fara kula ni ba." "To ki fara da mahaifiyarsa mana, bakin ce yayar inna bace?" Gyaɗa kai ta yi kamar tana kusa da ita ce, "Ai bani da matsala da ita, dan ta bani wuƙa ta bani nama." Shiru ta yi tana nazari ta ce, "To kawai ki sanar da shi kina son sa, ai zai fi miki da ki tsaya iska na wahalar da mai kayan kara ko?" Dan siririn tsaki ta kuma ja ta ce, "Tabɗe ja. To ai in zan shekara ina faɗar ina son sa, to wallahi na yi a banza. To yanzu menene mafita?" Wata uwar ashar Rukayya ta yi kafin ta ce, "Wai ke me yasa ba kya gane hanya ne? Idan da ina da mafita, ta ina zan kira ki? Da ba sai dai ki ji labarin Rukayya ta yi aure ba?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Allah ya baki haƙuri Rukayya. Ni ma ban san yadda za a yi ba gaskiya." Tsaki ta kuma ja cike da takaici ta ce, "Na ɓata kati na a banza, da ma ban kira ki ba, dan kiran naki bai yi min amfanin komai ba." Tana gama faɗa ta kashe wayarta. Tagumi ta rafka kafin ta fara nazarin ta ina za ta bullo wa lamarin. Can wata dabara ta faɗo mata a rai, ta miƙe ta fito daga ɗakin ta nufi ɗakin mama. A kashingiɗe ta tarar da ita ta ce, "Mama, ana hutawa kenan ko?" Tashi zaune mama ta yi kafin ta gyara zama a kan gadon ta yadda za ta yi wa Rukayya waje ta ce, "Wallahi kuwa ina falo ina kallo na ji ina jin barci, amma kuma kin ga na zo nan ɗin barcin ya gudu." Gyaɗa kai Rukayya ta yi ta ce, "Ai dama haka barci yake idan ya fara kama ka, to fa da ka tashi za ki ga ya daɗe bai dawo ba." "Haka ne fa, ai na ɗauka ke ma kin yi barci." Girgiza kai ta yi ta ce, "Ban yi ba mama. Ke da kika bani wuƙa da nama, ai tunda na bar dining ɗin nan na shiga ɗaki na ina ta tunanin ta ina zan fara yanka naman nan. Kai, Allah ya yi miki albarka Rukayya. Ai dama na san kina ƙaunata sosai, kuma na san sarai da ni da innarki duk ɗaya kike ɗaukar mu, babu wani bambanci." Murmushin jin daɗi da wannan yabo da mama take ta faman yi mata take yi, amma tana fargabar ko mama za ta amince da abin da ta zo mata da shi. Mama ce ta katse mata tunani ta ce, "Allah ya sa dai kin samo mana wajen yanka wannan naman." Wani shu'umin murmushi ta kuma yi ta ce, "Ai kan mama, ina ga amincewarki kaɗai nake jira wajen zuba shi a tukunya ya dahu yadda za mu kwashi sanwa." Ita ma mama murmushi ta yi ta ce, "Ina sauraron ki dan na matsa a zo ɗanɗanon gishiri." Daidai nan Jidda ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. "Kar dai ki ce min sai yanzu kika tashi daga barci." Mama ta yi saurin faɗa ganin yadda idanun Jidda suka yi ja sosai. Yadda kai ta yi alamun yanzu ta tashi. "Ai sai ki je ki nemi abin da zaki ci kuma ki girka da rabona. Dan nema yunwa nake ji." Juyawa Jidda ta yi ta fice daga ɗakin. Rukayya ta yi saurin cewa, "Mama, yunwa kike ji shine baki faɗa min ba? Ai da kin sanar da ni." Murmushi mama ta yi ta ce, "Ba wata yunwa da nake ji kin ji? Na kore ta ne kawai yanda za mu ji daɗin kashewa da haƙa rami mu rufe, babu wanda ya sani." Dariya Rukayya ta yi ta ce, "Mama, gyara zama ki sha labari." Bayan fitar Abdallah nan fa GRH ya yi wa Rumana tambayoyi wanda har sai da ya gaji dan kansa ya daina watsa mata su. Sai da ya gama ya ɗauki wayarsa ya kira Abdallah kamar yadda Abdallah ya masa da yaren French, shi ɗin ma da shi ya yi maganar. "Sir, na gama yi mata tambayoyi amma ga dukkan alamu babu abin da ta iya, ni ban ma san yadda zan yi ba wallahi." Daga ɓangaren Abdallah ya dafe goshinsa cike da takaicin abin da ya hana Rumana da Jidda su yi karatu duk da dai ƙaramin ƙarfin mahaifinsu, ai shi gashi nan yayi. Sai ya ce, "Ka duba don Allah ko ma menene zan fi samun kwanciyar hankali." Shiru yayi na 'yan mintuna kafin ya ce, "Sir, gaskiya sai dai matsayin masanja shi kaɗai ne nake tunanin za ta iya yi." Gyaɗa kai Abdallah yayi ya ce, "To ai da babu gara babu daɗi ko?" Nan suka yi sallama ya mai da kallonsa kan Rumana ya ce, "Shikenan yanzu kam zaki zama masinja, idan akwai wani sako zaki na karɓowa kuma zaki dinga kaiwa." Da fara'a ta ce, "Iya shi kaɗai zan yi?" Gyaɗa mata kai yayi ta ce, "To ina ne ofis ɗina?" Miƙewa ya ce, "Tashi mu je na kai ki." Bin bayansa ta yi sai da suka yi tafiya.
Mai nisa don sai da suka sauka ƙasa kafin ya kai ta wani ofis ya buɗe ta shiga kafin ya miƙo mata makullin ya ce, "Daga yau nan ne ofis ɗinki, duk wanda yake da buƙatar ki zai kira ki ne akan wayar nan," ya faɗa yana yi mata nuni da wayar telefon da ke ajiye akan tebur a gaban wata kwamfuta. "Sannan za ki zo aiki da misalin ƙarfe 8 na safe, ki tashi ƙarfe 6 na yamma. Ƙarfe 12 zuwa 2 na rana kuma lokacin hutu ne don cin abinci da yin sallah. Ki kula sosai, banda wasa da aiki, banda zuwa latti. Sannan idan ka yi fashi sau uku babu dalili, cire mutane muke yi." Ido ta zaro ta ce, "Cap jan, ashe abin da yawa. To Asabar da Lahadi fa?" Girgiza kai ya ce, "Banda su, ranakun ƙarshen mako ne ai su. Ki kula sosai wajen yin abin da ya kawo ki. Kar ki yarda a yawaita ƙorafi a kanki." Gyaɗa kai ta yi ta ce, "To yanzu me zan yi?" "Za ki zauna ne, zan je na fitar da sanarwar an samu sabuwar masanja. Idan akwai mai buƙatar ki karɓo masa wani saƙo a ɗaya daga cikin ofis ɗin kamfanin nan ko kuma ki kai ma wani, to zai kira ki." "To ni da ban san ko ina ba, ya zan yi?" "Duk wanda ya kira ki ya aike ki, idan baki san wajen ba ki ce masa yi miki kwatance. Idan baki gane ba kuma, idan kika fita sai ki tambayi duk wanda kika haɗu da shi." "To shikenan, nagode. Maganar albashi na fa?" Wani kallo yayi mata kafin ya ce, "Ki tambayi sa Abdallah." Daga haka ya fice daga ofis ɗin. Zubewa ta yi akan kujerarta ta fara juyi a cikinta don irin mai juyawar nan ce. Ta sake murmushi ta ce, "Kai ni Rumana, ai shikenan, mota kaɗai ta yi min saura yanzu. Wannan aikin ashe ma ba shi da wahala." Kila dama ita ma Sumayya irinsa take yi. Da sauri ta yi shiru sai kuma ta ce, "To idan irinsa ne, ta yaya aka ƙyale ta ta shiga ofis ɗin Yaya Abdallah babu izininsa?" Sai ta fashe da dariya ta ce, "Kai Rumana, ke kam akwai shirme. To ai ita matarsa ce ko?" Sai kuma ta yi shiru ta ce, "Kenan nima idan ina son shiga ofis ɗinsa za a bar ni na wuce kai tsaye tunda nima ƙanwarsa ce ko? Wo ho ho, sai ni Rumanatu, lallai zan yi yadda nake so a wannan kamfanin." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.